Sawun gaba. Shan Abdul Jabbar kira yake har a cuci da maje ba.
Dasa dasa ba zai kai kuwa, hujja ce kaɗai a sawun gaba. Shek Abdul Jabbar kira yake, kar a cuci da muje ta ba.
Subhanaka Allahu wahidun, ya Ubangiji. Taimake mu bayi raunana ba ma agaji. Ka daɗe mu ƙaunar maji ta ba mu kore aji. Kariyar ma'aiki mun bugi ƙirji, ya ilahu kar ka bari mu gaji. Kai ne ka faɗa mun gani mun ji, duk mai bankaci suka jaraba.
Dasa dasa ba zai kai kuwa, hujja ce kaɗai a sawun gaba. Shek Abdul Jabbar kira yake, kar a cuci da muje ta ba.
Yin salati ba adadi gomba shi, wanda shi ka zaɓe shi ka aiko ba na biyun shi, wanda duk ya saba da shugaba mun saba da shi. Kafin kai halittun ka kai shi, sharar fage an biya su kai yamshi, suka yi alkawar duka sun bi shi. Kalo shahidna mu je gaba.
Da zama zai kai kuwa, hujja ce kaɗai a sawun gaba. Shek Abdul Jabbar kira yake, kar a cuci da muje ta ba.
Na yi gaisuwa gun tsarkaka a halan binta, a cikin salatin sama biyansu da kyautata. Daga sahabai tabi'ai waliyai duk magaskata. Rabbi yarda a rera waƙata, korewa harshe na fahimta. Shak Abdul Jabbar ya ɗau tuta, bai yarda a bata wata ba.
Da zama zai kai kuwa, hujja ce kaɗai a sawun gaba. Shek Abdul Jabbar kira yake, kar a cuci da muje ta ba.
Shehu Abdul Jabbar masani ne da bincike, shi ya ce da mu wanzan Allah ai daban yake. Sarkakakke ne shi ne sarki, shi ya tsarkake. Shehin sai ya ce domin wasake, a cikin garin zai fi da tsaki. Hadisan da ke ta manarajojin na take ba za ya bar su ba.
Da muke rigima saboda yau magautanmu suna ɗebo su suna rusa mana addini da su. Duk bala'in da za a yi sai dai a wallahi sai mun fidda hadisan nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai an fitar da su. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai an fitar da su. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai an fitar.
Da zama zai kai kuwa, hujja ce kaɗai a sawun gaba. Shek Abdul Jabbar kira yake, kar a cuci da muje ta ba.
Ya al'ummar musulmai masoya Annabi Muhammad, ina so ku sani Shehu Abdul Jabbari hafizahullahu baya yaƙi da hadisan Annabi Muhammadu. Duk wani hadisi wanda zai taɓa darajar Annabi Muhammadu ba ma tare da shi. Kuma wannan hadisi ne wanda Imamu Ahmad a cikin Musnad ya kawo shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza sami'tumul hadisa anni ta'rifuhu qulubukum."
Wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana awlakum bihi. Wa idza sami'tum al-hadisa anni tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. Imam Ahmad ya rawaice shi. Allahu akbar. Annabi ya ce duk hadisin da kuka ji shi ya fi dacewa da hankali da tunani, wanda hankalinku ya fi nutsuwa da shi, to wannan hadisi, ya ce wannan zance ni ne na fi cancanta da shi. Amma fa in hadisi, in kuka ji wani zance wanda za ku ji tsigar jikinku ma ta tashi akan zancen, annabi ya ce to ni ne mafi nisanta daga wannan zance. Kun ga ashe annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake shi masanin gaibi ne, ya san akwai zantuttukan da za a iya kawowa waɗanda sun saba da maganganunsa. Don haka ku kiyaye, mu kiyaye baki ɗaya, mu girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wani mai girma sama da annabi Muhammadu salawatullahi wa salamuhu ala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kai kuma hujja ce kaɗai a sahun gaba. Sheikh Abdul Jabbar kira yake kar a cuci da
Cikin kyawawan halayen da mun sani akwai tsananin kunya a gurin sayyidil kauni, amma ko Anas ya rawaita hadis wanda da raini, wai rasuli ya je gidan wani, kai abin takaicin sai kwan gani, shi ko wajen wala da hujja ya ce san bai yarda ba.
Na rigimar kai naka ga yadda yake a sauƙul kutubi, mu namu ga yadda yake. Ba ruwan mu a sauƙul kutubi shine duk hadisin da ya dace da sharaɗin manzo Allah. Duk hadisin da ya karo da sharaɗin manzo Allah, akai juji a yar, akai bararo a yar. Yadda yara ke faɗi, mu ma muna faɗa. Duk hadisin da zai taɓa manzon Allah, a taɓa wannan hadisi. Ballantana kuma a ƙa'ida ce da annabi ne ya ɗora muka, ba mu muka hukanta ba, muka ɗora kanmu. Idza sami'tum hadisa, ni na faɗe ta, an duba littafin nan babu shi. Hadisan nan da ake muke rigima da su sun yi karo da wannan hadisin ko ba su ba? Ƙa'idodin nan da aka ba aka inganta su, an iya kawo wata koda marainiyar riwaya, ko da mauduya daga ma'aiki, wannan siƙa ne, wannan hafiz ne, wannan sabtu ne, wannan allama ne. Wannan shaidar waye ba su? Su saba wa ka'idar manzon Allah, su rusa shi, su kushe shi, su ɓata shi, kuma mu karɓa? Ba za mu karɓa ba. Duk abin da zai taɓa manzon Allah ba mu a ciki. Ba mu yadda ga wata sifa ga annabi ba sai ta cika.
Ba zai kai kuma hujja ce kaɗai a sahun gaba. Sheikh Abdul Jabbar kira yake kar a cuci da waje gaba.
Yau ta kai karantarwar da ake yi a kai tsaye, sai ka ga samari na faman fitsarin tsaye, da ta masu sai ka ji sun kawo da yayi tsaye. Wa ya zubillah. Shehu Abdul Jabbar ya faifaye, har ya ce aka yi gafiyayye, ya kawo hadisin habibiye, Anas ne bai gane Rasul ba.
Ba zai kai kuma hujja ce kaɗai a sahun gaba. Sheikh Abdul Jabbar kira yake kar a cuci da waje gaba.
Yanzu dan hadisin da ya kawo kan Imam Hussein, wai ma'aiki na tsotsar mara gaba. Allah ya isa, Allah isa. Sheikh Abdul Jabbar da ya kore shi, sai ga wani can dan wahabiya ya ce mene a nan, ko yara su ma suna yi musu tsotsan al'umma nan zai so kusan waye cuci da
Jiya ya sake fito da mangana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, kuma muna sumbanta da manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko an ji yaro ne me illa.
Wannan hadisin da na nuna wa 'yan jaridar da suke gaban ku daga nan ba su kuma min tambaya ba.
Wani hadisi ne?
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buɗe cinyoyin Al-Husaini ya tsotsi gabansa. Gashi a Dabarani 2688. Daga nan suka tashi suka tafi. Irin wannan ina da sun fi 500.
To wato gyara kenan za a yi.
Ake ma yi. Ake ma yi. Ai hadisan suna nan. Me yasa ba sa iya faɗar su? Sai dai su faɗa dunkule ce ana zagin sahabbai. Ma'ana wanda suka ruwaito maganganun. Musa maganganun wa zagin wanda ya ce an yi ne. Shi yasa an ce me aka ce sai ka ji tsit, saboda ba su iya faɗa. Yanzu wannan na ɗauko ma shi ɗayan kasa faɗarsa ne. Don girmansa wannan
Zama zai kai kuwa, hujja ce kaɗai a sahun gaba. Shek Abdul Jabbar kira yake, kar a cuci da waje ta.
Yanzu ɗau mahaifa na ma'aiki masu martaba sun zama kamar ƙwallon wasa ba a bar su ba. Da akwai hadisin da ya sa su wuta azaba. Sheikh Abdul Jabbar ne tsawon gaba, hujjoji ya kawo bai yarda ba. Dan Anas bai san girman su ba, ku nema karatun ƙwararra.
Zama zai kai kuwa, hujja ce kaɗai a sahun gaba. Shek Abdul Jabbar kira yake, kar a cuci da waje ta.
Al'umma don me ake yin rubutu ko faɗa mana? Don a karanta a san gaskiyar ƙarshen magana. Ya za a tama mana manzo wai karmi magana. Da hannu da zuci ko magana. Shehu Abdul Jabbar kare mana da ba su san girmansa ba.
Da zama zai kai kuwa, hujja ce kaɗai a sahun gaba. Shek Abdul Jabbar kira yake, kar a cuci da waje ta.
Ba abin da zan ce wa Sayyidi Amirul Wa'izin, ya Allah ka ba shi kulawarka domin hafizi. Kauda duka magautansa na fili har ɓoye sirri. Malaman da ke juya lafazin sasu ce shi ne ya Allah Aziz. Ka kifar da su domin Aziz da Aziza Fatima Zahra.
Hujja ce kaɗai a sahun gaba. Shek Abdul Jabbar kira yake, kar a cuci da waje ta.
Jona jona ba za ya kai ku ba, datsa datsa ba za ya kai ku ba, binna binna ba za ya kai ku ba, tona tona ba za ya kai ku ba, juya juya ba za ya kai ku ba, sauya sauya ba za ya kai ku ba, noke noke ba za ya kai ku ba, shirya shirya ba za ya kai ku ba, ruɗa ruɗa ba za ya kai ku ba, haɗa haɗa ba za ya kai ku ba, harɗa harɗa ba za ya kai ku ba, murɗa murɗa ba za ya kai ku ba, kulle kulle ba za ya kai ku ba. Yau batun wuce ce ake nema, mai ita tilas shine a gaba. Ya Allah, ya Rabbal Izzati.
أجب دعوتنا بجاه سيدنا رسول الله.